الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد، ومسلمي duka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a karatun wannan littafi mai albarka, Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Imam Al-Allamatul Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na takwas insha Allah ta'ala. Yan uwa, idan ba a manta ba, muna cikin babin da malam ya kulla da taken babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab, wanda mun karanta nassoshin da malam ya kawo na hadisai na Alqur'ani mai girma da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a gaban da malam yake cewa fihi masail. A cikin wannan babi akwai mas'aloli kamar haka. Malam ya ce al'ula, mas'ala ta farko, ma'rifatu maratibin nasi fi tauhid, sanin martabobin mutane da ainihin darajojinsu a cikin tauhidi, fi tauhid. Abin da ya sa malai ga haka, kasantuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar a cikin wannan hadisi da muka karanta na cewa waɗansu za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin, kamar yadda ya gabata a gare mu. To akwai wanda kuma ba haka ba ne. Wannan sai nuna cewa mutane ashe suna gaban juna a babin tauhidi. Malai ce asaniya, mas'ala ta biyu, ma ma'ana tahqiqihi, me ake nuhi da tahqiqin imani, tace tauhidi, me ake nuhi da shi? Ya gabata a gare mu cewa mun ga ababe guda uku wanda Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah yake cewa mutum ba za ka iya haƙƙaƙa tauhidi ba sai da waɗannan ababe guda uku. Sannan muka yi bayanin abin da Sheikh Salih Ali Sheikh hafizahullahu ta'ala ya yi bayani na cewa a cikin littafin shi at-Tamhid fi sharh kitab at-Tauhid, na cewa abin da ake nufi da tahqiqut tauhid akwai shine barin shirka da nau'ukan shi gaba ɗaya, da kuma bid'a da nau'ukanta gaba ɗaya, da kuma sabon Allah da nau'ukanta gaba ɗaya. Sannan tahqiqi ne, akwai tahqiqi na daraja wadda take wajiba da kuma daraja wadda take mustahabbiya. Duk mun yi bayanin wannan a baya. الثالثة, mas'ala ta uku, sana'uhu subhanahu ala Ibrahim, sana'uhu subhanahu, yaban da Allah da ya tsalkaka yayi akan ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bi kaunihi, da kasancewar shi Annabi Ibrahima lam yakun minal mushrikina, bai kasance cikin mushrikai ba. Sai zamanto wannan yabo ne wanda Allah da kanshi yayi ma Annabi Ibrahim cewa ai bai kasance cikin mushrikai ba, wato ya tsabtace shi, ya tsalkake shi daga shirka. An fahimci wannan. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, sana'uhu ala sadatil awliya, sana'uhu, yaban da Allah madaukakin sarki yayi ala sadatil awliya, akan jagororin waliyai, bi salamatihim min shirki, da kubutarsu da suka yi daga cikin shirka, da kubutarsu da suka yi daga cikin ainihin shirka. Ma'ana Allah ya yabi jagororin waliyai cewa ba sa shirka. Kamar ina a nan jagororin waliyai mataki na farko su ne annaba da manzanni, kamar yaban da Imam Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ga abin da Allah ya sake gayi cewa wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, waliyai jagororinsu wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi su ne sahabbai, wanda a kowane zamani ana samun waliyai, wanda na daga cikin siffofin su jagororin a cikin waliyai, Allah ya siffanta su da cewa wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, su ne waɗanda ba su shirka da ubangijinsu. Sannan kuma wanda suke shiga cikin aljanna ɗin nan bi ghairi hisabin wala azab, su ma suna cikin al'auliya, cikin jagorori, saboda ƙarhin waliyantakar su ta ɓangaren haƙƙaƙa tauhidi shine kawo suka samu gidan aljanna min ghairi hisabin wala azab. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, kaunu tarkin ruqyati wal kayyi min tahqiq at-tauhid. Mala ce kaunu tarkin ruqya, kasancewar barin ruqya wal kayyi da lalas min tahqiqit tauhid yana daga cikin tace tauhidi. To a gaskiya a nan malam magana shi da yake cewa kaunu tarkin ruqya, barin ruqya din yana cikin tahqiqut tauhid. Idan mun lura da bayanin da muka yi a baya da tafsilin da muka yi a baya cewa kai kana iya kai kanka ruqya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, idan mutum kana jin kaza ga abin da kake karanta, idan wani wuri na maka lahiya ga abin yana maka zazzaɓi ko yana maka ciwo ga abin da za ka karanta. Sannan mala'ika Jibril, sannan mun yi bayanin cewa idan wani yayi maka ma in ba kai ka nema ba shi ma baya da matsala, saboda mala'ika Jibril ya yi ma Annabi ruqya, Aisha radiyallahu anha ta yi ma Annabi ruqya. To kaga ku babu wanda ya kai Annabi tahqiqut tauhid. Amma lafazin da ya zo na cewa la yarquna ba su ruqya, mun ga cewa wannan riwayar ko wannan lafazin marwaci ne kuskure a ciki. Abin da yake daidai la yastarquna, ba su neman ai musu ruqya. To kaga da abin da ya kamata malam ya ce a nan kaunu tarki listirqa'i wal kayyi min tahqiq tauhid, kasantuwar neman ka nemi barin neman ruqya a wajen mutane da kuma barin alkayyu yana cikin tahqiqut tauhid. Sai zamanto abin ya dace da haƙiƙanin lafazin da ya tabbata a hadisi din da kuma bayanin da muka yi a baya. Tunda kaga ba za ka ce annabi bai tahqiqut tauhid ba ai. An fahimta? Kuma Jibril ya mai ruqya, Aisha ta mishi ruqya, kuma ya karantar da sahabbai ruqya wanda suna daga cikin allazina haqqaqut tauhid, kamar irin su Abu Bakr, irin su Umar min as-sahaba. An fahimta? Kenan wannan lafazin na cewa tarkun ruqya min tahqiq tauhid, wannan shi yasa su malamai suka yi mai alamar tambaya cewa da abin da ya kamata malam ya ce kaunu tarki listirqa, in ka ce istirqa sai zaman to neman ruqya din kenan. Da fatan dai mas'alar ta bayyana. Malai ce as-sadisatu, mas'ala ta shidda, kaunul jami'i li tilka al-khisal huwa at-tawakkul. Kaunul jami' kasancewar wanda ya hada, ko kuma kaunul jami' kasancewar hada waɗannan ababe da annabi ya yi bayani a cikin wannan hadisi, li tilka al-khisali na waɗannan, ma'ana kaunul jami' kasancewar abin da ya tattaro litilkal khisali na waɗancan ɗabi'u da ababen da annabi ambata, huwa tawakkul, shine tawakkuli. Ba annabi ya ce la yastarquna ba, wala yaktawuna, wala yatatayyarun. To hada waɗannan ababen mutum ya siffantu da su, huwa tawakkuli, shine haƙiƙanin tawakkuli. Shi yasa annabi da kanshi ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun. Saboda cikin barin waɗannan ababe, neman istirka, neman ruqya, da barin lalas, da barin camfi, abin da ya kai mai imani ko waɗannan bayan Allah da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, abin da ya kai su yi wannan shi da cikakken dogaro ga Allah. Wato zuciyarsu ta yanke daga dukkan komai da ba Allah ba, dogaronsu da fuskantansu da ratayarsu gaba ɗaya ga Allah ne maɗaukakin sarki. Da aka yi zamanto wanda duk ya tattara waɗannan ababen ya tattara at-tawakkul. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, umqu ilmi salafi, zurhin ilimin salaf. Ta ina muka gane salaf suna da zurhi? Anan malam wa yake nufi da salaf? Shine sahabbai. Afwan, umqu ilmi sahaba, zurhin ilimin sahabbai. Zurhin ilimin sahabbai. Ta ina muka gane sahabbai suna da zurhin ilimi? Mala ya ce bi ma'rifatihim, da sanin da suka yi, annahum, cewa su waɗancan mutum 70,000 ɗin nan, hum ɗin nan tana kuma ga mutum 70,000 ɗin nan wanda za su ga aljanna ba hisabi ba azaba, cewa mutum 70,000 ɗin nan lam yanalu zalika, ba su samu wannan falalar da suka samu ta shiga aljanna ba hisabi ba azaba, illa bi amalin, sai da aiki. Sai da me? Sai da aiki. Kenan wannan yana sahabbai suna da zurfin ilimi ta yadda ba su dogara ga faɗin falalar Allah kawai ba, ko kuma kyaukyawan zato ga Allah kawai. A'a, Suka fara tambayar kansu, waɗannan mutane za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi, ba banza ba ne, akwai aikin da suka yi da ya ba su wannan matsayi. Da haka sai suka fara tattauna, wanda suka ce watakila su ne sahabbai, wanda suka ce watakila su ne da aka aiwa a musulunci ba su taɓa shirka ba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wannan tattaunawar da bincike da ƙoƙarin gano menene abin da ya ba su wannan matsayin na aiki ya nuna salaf ɗin sahabbai suna da zurfin ilimi. Da haka ya kai ɗan uwa musulmi, mutum baka zauna baka aiki kawai kai ta yawan gurace-gurace, ka dogara ga yulwar faralar Allah da kwaɗayi na rahamar Allah, kawai ka ce Allah gafurur rahim, Allah shi ke ba da aljanna, aljanna ta mai rabo ce. La, sai yasa a cikin Qur'ani zaka ga Allah yana hada ababe guda biyu, innal ladhina amanu sai ce wa amilus salihat, wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari. Ko da ka zo da aikin, aikin ka bai isa sai aljanna ba, sai dai Allah ya maka rahama ya baka gidan aljanna. To amma yana baiwa wayanda suka samu aljanna din aljanna ne bayan imanin su da aikin su na gari suka yi. Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Wannan shi da gidan aljanna da aka gadar da ku shigar shi, dalili abin da kusance kuna aikatawa na ayyukan ƙwarai. Wannan sai nuna an samu aljanna ne dalili, sabab din shine mai aiki na ƙwarai bayan imani. To amma inda za a kalli tsagwarar aikin ka ne kadai bai sai saka aljanna ba. Shi yasa ya zo a cikin Sahihu Muslim, annabi yake cewa babu wani daga cikin ku da aikin shi zai sa shi aljanna. Aka ce har da kai manzo Allah? Ya ce ko ni, sai dai Allah ya lulluɓe da rahamar shi. Wato ma'anar wannan hadisin shine aikin ka kadai ba da rahamar Allah bai sai baka aljanna ba. Amma kuma shi din ne dalilin zai sa baka aljanna, amma shi din bai kai sai aljanna ba. Kamar yanzu misali a babin rayuwar duniya, misali kana da shago, yaro ya zo da yar dala shi 5 misali, sai ya zo yana son abun jikka, yana son abun dala 20, kawai sai ka karɓi, ka tausaya mai, ka karɓi 5 ɗin da ya zo da ita, sai ka bashi wannan abun dala 20 ɗin. Kaga ba dan abin da ka bashi na 5 ɗin nan ya kai ya siyi abun ba, sai dai kawai ka tausaya mai ne, ka yi mai jinƙai ne, ka tausaya mishi ne, kai mishi jinƙai, wanda da zai zo bai zo da komai a hannu zaka ce a je ka gida ka karɓi kuɗi. An fahimci wannan? To wannan kawai misali na kusanto da mas'alar. Walillahi al-masalu al'a'la, Allah ya ɗaukaka da a kwatanta shi daga da ainihin bayin shi. Malam ya ce as-saminatu, mas'ala ta 8, hirsuhum 'ala alkhair, sahabbai suna da kwaɗayi akan alkhairi. Hirsuhum 'ala alkhair, kwaɗayin su akan alkhairi. Wato kwaɗayin sahabbai akan alkhairi ne ma yasa suka zauna suna tattauna su wane ne waɗannan mutanen. Sannan na daga cikin abin da ke ƙara tabbatar da kwaɗayinsu, abin da Ukashi yi na kwaɗayin ya ce annabi kai min addu'a in shiga ciki, duk wannan kwaɗayin alkhairi ne. Sannan mala ya ce at-tasi'atu, mas'ala 8, fadilatu hadhihi al-umma, falalar wannan al'umma, falala ta wannan al'umma bil kamiyati, ta ɓangaren yawansu, alkamiyya daga kam ne, ta ɓangaren yawan adadin yawansu, wal kaifiyatu, da kuma yanayin kaifiyarsu. Alkaifiya shine yanayi, da kuma ta ɓangaren yanayinsu, falar ta ɓangaren yawa da kuma ɓangaren kaifiyar da suka siffantu da ita, yanayin da suka siffantu da shi. Mala ya ce al'ashara, mas'ala ta 10, fadilatu ashabi Musa, falalar ɗalibai da sahabban Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ga Annabi Musa da mutanen shi yawansu ya samu har ya tsammanin al'ummar shi ciki. Kaga wannan ya nuna cewa Annabi Musa da sahabban suna da falala kenan. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, ardul umami alaihi salatu wassalam, gitta wadda aka yi ma al'ummomi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana daga cikin ababen girmamawa da karrama da Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yadda ya gitta mishi al'ummomi, ya gwada mishi annaba daban-daban, don wannan ya zama darasi ga al'umma, sannan kuma ya fa'idanci ainihin al'umma. Sannan wannan ya nuna annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda Allah ya nuna mishi abin da yake ɓoye gare shi. Asaniya ashara, matsala ta 12, anna kulla ummatin tuhsharu wahdaha ma'a nabiyya. A cikin wannan babin da muka karanta, a hadisin da muka karanta, A ciki za mu fahimci cewa anna kulla ummatin, kowace al'umma gobe tashin kiyama, tuhsharu wahdaha, ana tayar da ita ce ita kadai, ma nabiha, tare da annabinta. Wato ba a game al'ummomi gaba ɗaya a ce da al'ummar annabi da ta Annabi Musa da ta annabi misali Ibrahim da ta annabi misali annabi Nuh da Annabi Musa duk a game su. A kowace al'umma za ta tsaya ne ita kadai tare da annabinta. الثالثة عشرة, مسألة 13, قلة من استجاب للأنبياء, karamcin waɗanda suka karɓi da'awar annabawa. Wannan kuma a kowane lokaci da kowane zamani haka ne. Qillatu man istajaba lil anbiya, karamcin waɗanda suka karɓa ma annabawa. Waɗanda suke karɓa ma annabawa in ka kwatanta su da waɗanda ba su bin annabawa, to wannan zaka isko me? Zaka isko mabiya annabawa ɗaya ‘yan kaɗan ne. Shi yasa Allah yake cewa wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun, ya ce qalilan ma tashkurun, qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma tu'minun, wa qalilun min ibadiyash shakur. ‘Yan kaɗan ne daga cikin bayin Allah suke gode ma Allah, ‘yan kaɗan ne suke imani, ‘yan kaɗan ne suke wa'aztuwa, ‘yan kaɗan ne suke ainihin wa'aztuwa. Wannan sai nuna cewa, ya nuna cewa al'ummomi, mutane mabiya annabawa ‘yan kaɗan ne. Duk da cewa za ka iya samu a waɗansu wuraren, ka samu a wani wuri mabiya annabawa sun yi yawa, amma da za a game dukkan duniya misali a yi jimilla, to sai ga kuma mabiya annabawa an yi su yawa. Misali yanzu za ka iya zuwa ƙasashe na musulmai, za ga musulmai sun yi yawa a ƙasashen musulmai. Sai ka je waɗansu a ƙasashen kahiran, sai kahirai kuma sun yi yawa. Amma idan ka haɗe duniyar gaba ɗaya da musulmai da kahirai, wanne suka yi yawa? Kahirai sun yi yawa. An fahimci wannan? To da haka wannan kenan sai ya karantar da mu kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullah yake da wata magana mai kyau game da cewa kada mutum ka kyamaci karamcin mutane. A yau daga cikin ɗalibai akwai wanda idan mutum ya shiryo wa'azi, misali ya yi kwata ɗaya yana shirya muhadara, da ya zo gabatar da sai ga mutum guda ne zaune a gaban shi, ko ga mutum biyu ne zaune a gaban shi, sai ga baya da ƙarfin gwiwar ba da darasin saboda mai babu jama'a. Wani ma ya ga damar ya ce to a ɗage wa'azin tun da dai jama'a bata zo ba. An fahimta? To annaba ba haka suke ba. Annabawa babu ruwansu da yawan mutane sun zo ko ba su zo ba. Su abin da suke nema shine wanda ya zo ɗin dai a isar mai da saƙon, sa ran watakila Allah zai sa ya karɓa. Kuma wallahi hatta malaman mu salaf da hatta malaman mu na wannan zamanin suna da irin wannan dabi'a. A kusa kusan nan Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ya taɓa yi darasi a cikin harami na Madina a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum guda ne zaune a gaban shi, a Sheikh Abdullah al-Bukhari, kamar yadda naje yake gaya a cikin wani bayani shi. Sannan idan ka ɗauka Nafi' wanda kusan yana ɗaya daga cikin shahararru ko mafi shaharar ma watakila malaman Imam Malik, wanda zaka ji an ce an Malika an Nafi', an karɓo daga Maliku, an karɓo daga Nafi'. Nafi duk darajar nan da ilimin nan da Allah ya bashi, Nafi sai ya zo ya zauna mutum guda yake zuwa darasin shi, shine Imam Malik. Mutum guda shine Imam Malik. To amma ka dubi da Allah ya samu abun albarka, hadisai dubu nawa Malik ya rawaito ta hanyar Nafi, kai har ya kai da Imam Bukhari na cewa isnadin da duk yayi isnadai inganci shine Malik an Nafi an Ibn Umar. Allah ya samu abun albarka. Da haka kada yawan jama'a ya ruɗe ka ko kuma neman shahara ta ruɗe ka. Za ga daga cikin ɗalibai akwai wanda suna yunƙurin duk abin da za su yi a ce jama'a na tare da su. Za ga duk abin da za su yi in dai da haka gaskiya ma bai son haɗi don kada jama'a ta watse mai, ya yi son ya rinka ganin abin da ke birge mutane don ya samu jama'a. To kaga wannan ba karamar musiba ba ce. Kaga wannan ba karamar musiba ba ce. Ka yi saboda Allah. Na'am, musulmi duk mai da'awa yana jin daɗi a ce muminai mutane na imani suna yarda, musulmai sun yi yawa, wanda suka yi imani sun yi yawa. Amma kuma wannan kwaɗayin ba zai karya maka gwiwa a dawa ba idan baka samu abin da kake so ba. Malai ce arrabi'a anna man lam yujibhu ahadun ya'ti wahdahu.
Duk wanda ba mutumin da ya karɓa mai, duk annabin da babu wanda ya karɓa mai da'awar da yayi, ya ati wahdahu, zai zo shi kadai a gobe tashin kiyama gaban Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kai tasawuri, ka dubi girman annabawa da girman manzanni, a samu annabi ya zo ya yi wa'azi, ya karantar, ya yi da'awa, ya aikata duk abin da ya dace a babin da'awan nan, amma har ya koma ga Allah ba mutum ƙwaya ɗaya da ya imani da shi. Amma kai kuma yau kana ma samun mutum guda, mutum biyu, mutum biyar, mutum 10, wataƙila mutum 20, wataƙila mutum 50. Allah madaukakin sarki ya sauke. Alkhamisa ashara, mas'ala ta 15, samaratu hadha al-ilm, ‘ya'yan itacen da ake girba na wannan ilimi. Samara, ‘ya'yan itacen da wannan ilimin ke aihorwa. Wani ilimi ma ke nuhi? Yace wa huwa adamu lightirari bil kasra, shine rishin ruduwa da yawan jama'a, wa adami zudi, da kuma rishin kyamar alfilqillati, cewa wanda suke bin da'awarka ko suke karɓan kiran da kake yi yan kaɗan ne. Dan kaga mutum yana da jama'a in sun kai biliyon 1, in dai ba akan gaskiya suke, wallahi kar su tayar maka da hankali. Haka kai ma da ‘yan kaɗan ne ke tare da kai cikin masu imani, kada wannan ya sa ka ji ka kyamaci lamarin. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara shi kadai ne, da wahayin ya sauko mai da farko, Khadija ta yarda da shi, Abubakar ya zo ya yarda, Aliyu ya yarda, aka zo sannu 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 sannu, mutum biyu, mutum biyar, 10, 20, sai Allah ya samu abun albarka. Daidai da malamanmu na wannan zamani, Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, a farko da ya fara zauna yana karantarwa, wani lokaci yakan zo majalisin babu kowa cikin ɗalibai, ya zauna ya tahiyatul masjid, ya ɗauki Qur'ani yana karanta, yana jiran sai ɗalibai sun zo. Amma daga da ya haƙuri ya dage, daga baya ni ya faru? Sai Allah ya sa lamarin albarka. Sai ga Ibn al-Uthaymin a duniya dubannin ɗalibai ke taruwa a gaban shi. To sannan ina unhwani da wannan gaba in isar da saƙo ga 'yan uwa na ɗaliban ilimi da masu da'awa, musamman waɗanda suke zuwa ƙasashen waje suna karatu. Ka dawo daga ƙasar waje, ka dawo daga karatu, wai yanzu mutum ba zai zo ya kutsa ya shiga da'awa ba gadan-gadan, ya dinga jihadin karantarwa, ya zauna a masallatayya, a unguwanninsu, a garuruwa, a ƙauye da lungu da saƙo da rediyo da talbiji da ko'ina, ka zauna ka karantar. Sai mutum ya koma gehe yana jiran wai sai masu da'awar da ya isko cikin gari suna da'awa sai sun zo sun ja shi, sun matso da shi, sun kira shi, sun ɗora su akan mimbarin shi. Wallahi wannan ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne. Da yawa suna wannan korafin, sai mutum ya ce da na hito da karatu wa ya kira ni, da na hito da karatu wa ya jawo ni, da na hito da karatu an yi banza da ni, ba ma san na dawo ba. Yo su waɗanda kake ganin sun kai inda suka kai din, su wani ne ya jawo su? Ba tashi suka yi gwagwarmaya ba? Kai mi zai hana ka tashi kai gwagwarmaya? Shikenan in ba a kira ka ba aka matso da kai, ba za ka yi da'awa ba? Jami'ar Islamiyya da kaje kai a Madina, da wannan sharaɗin suka koya maka karatu? Da haka da dama cikinsu, cikin yan uwa ɗaliban ilimi, suna cin amanar jami'o'in da suka ilmantar da su. Ka je kayo jami'ar Islamiyya a aljihun gwamnatin ƙasar Saudiya, an ciyar da kai, an shayar da kai, an baka komai da kake buƙata, kuma an baka har ilimin, kuma an ciro ma tiken jirgi na zuwa da dawowa. Wannan jami'ar ba ta bin ka haƙƙin isar da saƙon musulunci da ka koya a wajenta? Shikenan sai ka dawo gida ka tare, kana zaman jiran wai sai wane da wane wai sun kira ka sun baka mimbari. Haka sahabbai suka yi, haka salaf suka yi. Sannan wallahi jama'a, duk wanda ka ga yana dogaron wai sai an kira shi, ko ga mutum yana kallon su wane ne suka shahara, to bari su matso da ni dan nima in shahara, wallahi babu alamun ikhlasi cikin wannan, babu alamar ikhlasi. Duk wanda kaga abin da ya damuwa da shi, in na zo na tsaya kan mimbari mutum 100 yau suka zo, a sanni, a shahara, wallahi babu ikhlasi cikin wannan al'amarin. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa son yabon mutane, son yabon mutane Da ikhlasi ba su haɗu a zuciya guda. Allah ya ce inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Su Sheikh Muqbil rahimahullah, Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, kullun nukan baiwa ɗalibai misali da shi. Shi kadai ya zo ya kawo da'awar da duk duniya sai da ta girgiza. Da ya zo ya rayu ne tsakanin sufaye da 'yan shi'a zaidiyya a Dammaj. Tun yana shi kadai sai hizbiyuna wanda suke da'awar cewa su ma Ahlus sunna ne. Haka Muqbil ya dage yana da'awa, bai yi zaman jiran kowa ya zo ya kama ɗauki ba. Haka ya dage, sai ga Muqbil makarantar shi ta girma wanda ɓangaruruwan duniya daga ko ina, ɗalibai daga Saudiya, ɗalibai daga Misra, ɗalibai daga Afirka, hatta a nan ƙasashenmu ɗalibai daga Nigeria, ɗalibai daga Libya, ɗalibai daga ina, ɗalibai daga Jazair, haka suke kunna kai suna zuwa Dammaj don ɗaukar ilimi. Da Muqbil ya yi aiki da irin wannan fikarar taku, digirin Muqbil biyu a hadisi, amma bai zaman jira ba. Ka'idar Allah shine wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Gwargwadon riƙonka da sunna, gwargwadon yadda Allah yake ɗaukaka ka, gwargwadon ƙoƙarinka, gwargwadon yadda da'awarka Allah yake sanya mata albarka. Zaka zo kai kwance ne da'awa ta isko kwance. Su Bin Baz haka suka yi, kwanciya suka yi. Su Muhammad Nasir, diba Muhammad Nasir Di Albani, cikin irin 'yan bid'an da ya taso da karamcin ilimi da yawan mukhalifai, zama ya yi jiran cewa sai su wanda wani sun taimake shi. Ba da'awa ya fara ba, karantarwa ya fara, rubuce-rubuce yake yi. Daga baya ina ne Allah bai kai saƙon da'awar Nasiruddin Albani ba. Da haka za ga irin waɗannan shashashun ɗaliban, sai ga mutum ya zo ya yi jami'ar, amma shi karan kai ba abin da ya unhwana da shi, kuma ba abin da musulmai suka unhwana da shi. Daga ƙarshen ta ma sai ya naɗa fallan digirin kawai, sai ya je ya shiga aikin gwamnati, ba ruwan shi da kowa, albashi kawai yake ci. Daga ƙarshen ta ma wani ya zan ɗan kasuwa, ko ya je ya shiga wata proje, wata munazzama, shikenan, ba wanda ke unhwana da ilimin shi. Ka ci amanar jami'ar islamiyya. Sannan in dan ka samu digirin aiki ne, baka buƙatar sai ka je jami'ar islamiyya. Ƴan da koma gashi suna aikin da suke ci a nan Niger. Kawai dan ka samu aiki ne zaka je ka wahala da kanka jihar jami'ar islamiyya? Baka buƙatar haka in dai dan aiki ne. Jami'a ce an assasa ta dan musulunci, aljami'atul islamiyya. Amma yau shi kaga dama da cin ɗalibai da ke dawa ya halin su yake. Tare da cewa ina tabbatarwa akwai ɗalibai masu alkhairi wanda suke gwagwarmaya a wajen karantarwa a masallatayya da jami'o'i da shiga ƙauyuka wajen da'awa da hawan mimbarai da ƙoƙarin su iyakaci abin da Allah ya sare musu. Allah ya sa musu albarka, ya ƙara musu ilimi, ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Waɗancan Allah ya shiryar da su. Malai ce as-sadisatu ashara, matsala ta 16, ar-rukhsatu fi ar-ruqyati min al-aini wal huma. An yi sassauci, mutum yana iya yi ruqya idan al'ainu ta same shi, kambin baka da muka yi bayani, wal huma ko kuma wani abu mai dahi ya bige shi, kamar yadda ya gabata, la ruqyata illa min ainin aw huma. As-sabi'a ashara, mas'ala ta 17, umqu ilmi salafi, zurhin ilimin magabata, ilmin salaf, zurhin ilimin salaf. Saboda me? Mala ya ce li qawlihi, saboda maganar Sa'idu ibn Jubair da yake cewa qad ahsana man intaha ila ma sami'a, duk wanda ya tsaya bakin ilimin da ya sani to ma'ana ya kyautata. Duk wanda ya tsaya inda ilimin shi ya tuke to ya ainihin kyautata, ya ainihin kyautata, ya ainihin kyautata. Zurhin ilimin Sa'id ibn Jubair ya sai wannan maganar, ta yadda kaga wannan maganar da ya mai bata sa yayi inkarin ilimin da ya ji a wajen Hussein ibn Abdurrahman ba. Sai ya ce mishi walakin sai dai kaza wa kaza, to ni ma ga abin da na ji ilimi na ilimi, ga abin da na ji kai ma ka karu da shi da ilimi. Mala ya ce fa'ulima, to daga nan ne aka san cewa Annal hadith al-awwal, cewa hadisin nan na farko da ya ce la ruqyata illa min aynin aw huma, la yukhalifu Thani, baya cin karo da hadisi na me na biyu. Dan hadisi na farko yana nuna ana ruqya ne, yana nuna ana ruqya idan kambin baka kama mutum ko kuma me wani abu mai dahi ya buge ka, ga abin da hadisin yake bayani akai. Amma shi kuma hadisin da Sa'id ibn Jubair ya kawo na cewa humul ladina la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna, shi kuma yana bayanin cewa waɗannan mutanen da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba ba sa neman ruqya a wajen wani. Kaga kenan hadisin da ya ce ba sa neman ruqya ai bai kore cewa suna iya yi ma kansu ruqya ba, bai kore cewa in wani ya zo ya yi musu ba su nema ba, bai kore wannan ba. To da haka hadisan biyu din babu cin karo a kansu. Shi yasa kamar Sa'id ibn Jubair yana so ya ce ma Hussein ibn Abdurrahman ne, ina ma dai a ce baka nemi ruqya din ba, dan hadisin da ka karanto baya nuna mai neman ruqya, inda ma yana nuna cewa mai ana yin ruqya ne. To amma da a ce da kanka kai dan ka samu watakila ka shiga cikin falalar hadisin da ke cewa mutum 70,000 ɗin nan za su samu aljanna ba hisabi ba azaba, saboda me ba sa nema a musu ruqya, sannan kuma ba la yatatayyaruna, sannan kuma la yaktawuna ala rabbihim yatawakkalun. Ina ganin lamarin ya bayyana insha Allah. As-samina ashara bu'du salafi, nisan salaf da suka yi an madhil insan. Bu'du salaf, salaf suna nisantar an madhil insan, na su yabi mutum bima laysa fihi, da abin da bai tare da shi. Su karan kansu ba su son su yabi kansu da abin, ko da aikinsu ba su son su yabi kansu, ba su son yaban kawunansu. Sannan ko da nasu aikin ba su son ka yabe su da shi, don Allah suke masu. Sannan kuma in suka yi wata magana da za ta iya ɗaukar ka fahimci kamar sun aikata wani abin da ba su aikata ba, sai su gaggawa faɗakar da kai. Shi yasa Hussein ibn Abdurrahman yake cewa amma inni lam akun fi sala. To haka kuma yana cikin ɗabi'ar salaf, ba su yaban mutum da abin da ba ɗabi'ar shi, dan wannan ƙarya ce. Wanda wallahi al'azim a yau wannan ɗabi'ar tana cikin da dama cikin ɗalibai, musamman ɗalibai masu son rai, wanda idan kana muwafaka da shi a cikin ra'ayin shi, kana kan irin abin da yake so, to sai ka zamanto ash-shaykhu al-allama al-muhaddis al-mujahid as-salafi al-asari as-sunni. Amma da zaran ka saba mai, to ka koma al-jahil, ka koma ad-dallu, ka koda ko abin da ka saba mai din shari'a ba ta hukunta cewa kai dalle ne saboda shi. Amma tun da yanzu ka saba mai, duk waɗannan laƙubban da yake maka da kambamawa da girmama duk sai ya amshi abin shi. Wallahi kan mimbari zaka ji mutum ya hau, muna tare da ɗan uwa al-Shaykhul Fadil al-Mubajjal al-Mu'azzam al-Mukamkam al-Muhaddis al-Usuli al-Faqih. Banda gobe sai su yi rikici, sai ka ji ya dawo yana ce mai jahili. A shekaran jiya yaban da kai mai ƙarya kake yi kenan, ko shekaran jiya ɗin da kai bashi kai ƙarya, ko kuma a yau kake maƙaryaci. Ɗayan biyu, don wannan tanakudi ne wanda baya haɗuwa. Ka tabbatar da cewa wani ma ya ce ban san kamar wane ba a cikin garin nan, ban san kamar wane ba a wuri kaza, ban san kamar wane ba ilimi kaza, amma radda duk suka samu matsalar shi sai ya ce jahili ne. Ka ji son zuciya. Duk abin da za ka yi wa mutum na tazkiya, ka san da gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka kai cewa wani mutumin kirki ne, sai Allah ya tambaye ka shaidun ƙarya ka bayar, ko kuwa ka bashi tazkiya ta ilimi ko tazkiya ta manhaji, duka sai Allah ya tambaye ka. To amma a yau kun san da an kai matakin da tazkiya waɗansu sai da ta suke yi, tazkiya waɗansu sai da ta suke yi. Sai ka zo ka isko jam'iyya tana da tazkiya wadda za ka zo ka ba dala 40 a baka tazkiya, kuma ita za ka je ka kai ka nemi aiki, ko za ka je ka kai ta a wata jami'a a ɗauke ka jami'a. Ba su taɓa sanin ka, abinda suka dalar nan 40 ko 100 suka sani. Wanda baya halatta ka ba mutum tazkiya sai in ka san shi sani na gaske wanda ya kai kai mai tazkiya a kai. Sannan jama'a, tazkiya da dama cikin ɗalibai yau sun ruɗu da tazkiya. Za ga mutum ba abin da yake ƙoƙari sai ya ɗan matsa wajen malamai don su yi ta rubuta mai tazkiya. Wallahi da malamai za su rubuta ma tazkiya biliyan 1, ya zamanto halinka akasin tazkiyar da suka rubuta wani aikin banza ne, bai unhwaninka, la yanfa'uka, bai unhwaninka.
Ka san da wanda ya soki Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya kashe shi ba khawarijan nan, yana da tazkiyar Umar. Umar ya zaɓe shi a matsayin mai karantarwa, ya tura shi koya mutane Alqur'ani. Amma daga baya ta zo ta bayyana mai ya zo ya halaka a cikin ya halaka da khawarijanci, wanda shi Umar ya yi mai haka ne gini ka abin da ya sani gare shi, ba ƙarya bace Umar yayi, hashahu. Sannan mu san cewa inna ma yuzakkika amaluk, aikin kake tsalkake ka, ita ce haƙiƙanin tazkiya, imanin ka da aikin ka da gwagwarmayar ka. Amma duk wani malami yana ma tazkiya ne gwargwadon abin da ya bayyana gare shi. Tana iya samu haka da yawa cikin hizbiyun suna tazkiyar bin Baz, da yawa suna da tazkiya ta Usaimin, amma wannan shafa'a lahum hada, wannan bai wani su ba. Da haka mu daina ruduwar kanmu, mu tsaya kan gaskiya kawai shi ne. At-tasi'a ashara qawluhu, maganar annabi da yake cewa anta minhum, kai kana cikin su, ma'ana da ya ce ukasha, da ana cewa ukasha, ana cewa ukasha, amma cewa ukasha din shine ya afsah, shine ya zamantowa mafi fasaha, mafi kyau, kamar yadda Nawawi ya gayi cikin Riyadus Salihin. To wannan magana da annabi ya ce ukasha, ai kai kana cikin su mutum 70,000 din. Manzo Allah ya ce, mala ya ce alamun min a'lamin nubuwa, wannan wata alama ce daga cikin alamomin annabtar annabi. Saboda me? Ya ba da labarin gaibu ne, wanda asali annabi bai san gaibu ba, wahayi ne Allah yake mishi sai ya sanar da shi. To ya ba da labarin irin waɗannan al'amurra, wannan ya nuna cewa me? Wannan ya nuna cewa wannan alama ce ta annabi ne daga Allah, Allah ya sanar da shi wannan. An fahimta? Al-20 mas'ala ta 20, fadilatu ukasha, fadalar ukasha, ta yadda annabi ya gayi cewa yana cikin mutanen nan 70,000 wanda za su shiga aljanna ba hisabi babu ainihin azaba. Muna roƙo Allah ya samu cikin fadalar shi. Alhadiya wal 20, mas'ala ta 21, isti'malul ma'arid, aiki da ababen gittawa. Al ma'arid shine ababen da zaka gitta mutum. Misali mutum ya ɗauko ma wata magana wadda baka son ta, sai kai ma ka kame wata magana ka kawar da shi daga wannan maganar zuwa ga wata. Lokacin da wancan yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ni ma kai mai addu'a in shiga ciki, sai ce ukashi ya rige. Kaga annabi ya ɗauke shi daga wannan babin da yake magana zuwa ga wani babi na daban dan ya kawar da shi daga wannan babi ne. Asaniya wal 20, mas'ala ta 22 kuma ita ce ta ƙarshe, mala ya ce husnu khuluqihi, husnu khuluqihi sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawar ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, annabi ya kyakkyawar ɗabi'a ta yadda wannan da ya ce ma annabi manzo Allah kai roƙon Allah ni ma in shiga cikin su, annabi bai mai tsawa ba, a yi mai kyakkyawar magana wadda kuma ya kawar da shi daga abin da yake so ya isa gare shi din. An fahimci wannan. Annabi yana da kyakkyawan ɗabi'a, wa innaka la ala khuluqin azim, kamar yadda Allah ya gai. To haka ya dace ga duk wani musulmi daga cikin mu ya zamanto mai kyakkyawan ɗabi'a dan yayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Khuluq shine ɗabi'a, khalqu kuma halitta kenan, ba husnu khalqihi ba. In ya zamanto husnu khalqihi halitta kenan, husnu khuluqihi kyakkyawar ɗabi'u kenan. Lokacin mu ya ƙure, ina ba da uzuri mun shiga a cikin lokacin ku da har minti 7 ko zuwa minti 8 ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.